Annabi Muhammadu. Wato akwai annabawa manzanni waɗanda na baka labarinsu, akwai kuma waɗanda ban baka labarinsu ba. To tunda kuwa Allah subhanahu wataala ya ce akwai waɗanda na baka labarinsu, to Allah ya kama sunayensu a cikin Alƙur'ani. Akwai kuma waɗanda Allah ya ce mun baka ba mu baka labarinsu ba, ya Annabi Muhammadu. Kaga kenan akwai su, amma Alƙur'ani bai kawo sunayensu ba. Daga cikin sunayen annabawa manzanni waɗanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, misali akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Ismail, akwai Annabi Ishaqa, akwai Annabi Yaquba, akwai Annabi Yusufa, akwai Annabi Idris, akwai Annabi Zulkifl, akwai Annabi Zakariya, akwai Annabi Yahaya, akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Isa, akwai Annabi Dawuda, akwai Annabi Sulaiman, akwai Annabi Adam, akwai Annabi Zulkifl, akwai Annabi Yusufa, akwai annabi, ga sunan dai. Allah subhanahu ta'ala duka waɗannan annabawan ya kawo sunayensu ƙarara a cikin Alƙur'ani. An gane ai. Misali, Allah subhanahu ta'ala ya ce, ya Annabi Muhammad, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'd. Kaga sunan Annabi Nuhu ya fito. Allah ya ce, ya Annabi Muhammad, haƙiƙa mun aika da mala'ika Jibril da wahayi izuwa ga Annabi Nuhu kamar yadda muka aika izuwa gare ka. Allah subhanahu ta'ala ya ce, wa Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba. Kaga waɗannan duka annabawan Allah ne. Allah ya ce wal asbat, da ma ƴaƴan Annabi Yaquba da jikokin Annabi Yaquba, waɗannan duka mun aika musu da manzo annabi mala'ika Jibril ya kai musu wahayi. Wannan ta sa Allah subhanahu wataala ya ce kai wa Isma'ila wa Yunusa wa Ayuba wa Haruna wa Sulaimana wa ataina Dawuda zabura. Allah ya ce da Annabi Isa da Annabi Yunusa da Annabi Haruna da Annabi Suleiman da Annabi Dawuda, waɗannan annabawa na ne, na aika musu da annabi a manzo mala'ika Jibril da wahayi kamar yadda na aiko maka da wahayi, ya ma'aikin Allah. A wasu ayoyin kuma, kamar Annabi Yusufa, Allah ya ce laqad kana fi Yusufa wa ikwatihi ayatun lisa'ili. Allah ya ce, ya Annabi Muhammadu, haƙiƙa ƙissar Annabi Yusufa da shi da ‘yan uwansa aya ce ga waɗanda suke tambaya. A wasu ayoyin kuma Allah ya ce wa inna Lu'a laminal mursalin. Allah ya ce haƙiƙa Annabi Lut yana daga cikin manzanninmu. Kamar Annabi Shu'aiba, Allah ya ce wa ila Madayana akahum Shu'aiba. Allah ya ce mutanen Madayana mun aika musu ɗan uwansu shine Annabi Shu'aiba. Kamar Annabi Hudu, Allah ya ce wa ila Adin akahum Hudu. Allah ya ce kamar Yahudawa, Adawa, mun aika musu da ɗan uwansu shine Annabi Hudu. Kamar Samudawa, Allah ya ce wa ila Samuda akahum Salih. Allah ya ce Samudawa mun aika musu da ɗan uwansu shine Annabi Hudu. Kamar Annabi Ayuba, Allah ya ce wazkur abduna Ayuba. Allah ya ce ka ambaci bawanmu, ko mun ambaci bawanmu shine Ayuba a cikin littafinka. Kamar Annabi Zulkifil, Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Zulkifil. Kaga ga Annabi Idrisa ga Annabi Zulkifil, Allah ya haɗe su a aya. Kamar Annabi Ilyas, Allah subhanahu wataala ya ce mana wa inna Ilyasa laminal mursalin. Haƙiƙa Annabi Ilyas yana daga cikin manzanni. To a taƙaice ne annabawa 25 waɗanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, in ka duba Alƙur'ani za ka ga sunayensu duka Allah ya ambata. Shi an sa Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka, da wasu daga.
Cikin manzanni ai mun baka labarin su, ya ma'aikin Allah. Da ka ɗauki Alƙur'ani zaka dinga gani ga kissoshinsu, kamar Annabi Zakariya. Allah ya ce: "Ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin." Allah ya ce: "Ya Zakariya, mun ba bishara da samun wani ɗa." Kamar Annabi Yahaya, Allah ya ce: "Ya Yahaya, khuzul kitaba bi quwwa." Ya Yahaya, ka riƙi wannan littafin da ƙarfi. An gane ai. Kamar Annabi Adam, Allah ya ce: "Wa allamal adamal asma'a kullaha." Allah ya ce mun sanar da Annabi Adam sunayen komai baki ɗaya. To kaga annabawan nan idan ka dinga ɗauka zaka ga duk ga shi. To amma zaka duba zaka ga ga kissar annabi, Allah subhanahu wataala ya ba wa manzon Allah, annabi ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. To kuma ga wasu annabawa waɗanda Allah bai ba wa manzon Allah labarinsu ba, bai kama sunansu ƙarara ba, kamar yadda Allah ya ce: "Wa rusulan lam naqsus alaika", da kuma wasu daga cikin manzannin waɗanda ba mu baka labarinsu ba. To waɗannan su ne annabawan da za mu karanta sunayensu domin ‘yan uwa masoya Annabi alaihi salatu wassalam su ji ai an ce annabawa da yawa, amma mu iya waɗanda muka sani wanda suka zo a cikin Alƙur'ani, amma ragowar annabawa ba mu san su ba. To ɗan uwa, ga su zan karanta ni yau, za ka ji sunayensu a bakina. Na san wani zai ce, to yanzu waɗannan annabawan ai sunayensu kamar wato Isra'iliyat ne. Ƙwarai da gaske, ai Isra'iliyat, to annabawan ma ai duk Isra'ilawa ne. Tunda ku Isra'ilawa ne, dole ku sunayen nasu zama Isra'iliyat. Za ku ji ya ce, to ai aya bata kawo sunayensu ba ko hadisi. A'a, tunda daman annabawan dangin Yahudawa ne, Isra'ilawa, to dole sunayen daga Bani Isra'ila za a samu sunayen. An gane ai. To wannan ta sa